Bahaushiyar tasha da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labarai daga nan Matashiya TV. Farko ga kanun su. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya gargaɗi tsoffin jami'an kan yaɗa kalaman da ba su dace ba ga hukumar. Jami'an soji sun kama masu satar ɗanyen mai 62 da mai sama da lita 350,000. An kama masu haƙar ma'adanai biyar ba bisa ƙa'ida ba a Kano. Hukumar Yanayi ta Najeriya ta ce za a samu ruwan sama mai ƙarfi da iska a Kano, Jigawa da wasu jihohin Najeriya. Kotu a Zamfara ta haramta wa tsohon shugaban majalisar da wasu 'yan majalisa takwas amsa sunan 'yan majalisa a jihar. Da farko kanun labaran kuka kalla, sai ku gyara zama domin kallon cikakku da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Amina Abdulrahman Hassan. A yau Litinin 26 ga watan Almuharram shekarar 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Yulin shekarar 2025. Hukumar Yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen samun ruwan sama mai yawan gaske a jihohin Kebbi, Akwa Ibom, Cross River da Niger. Za a samu ruwan saman tsawon kwana 2 a jihohin, yayin da a jihohin Nasarawa, Kaduna, Bauchi, Zamfara da Plateau za a samu ruwan sama nan da kwana 2 masu zuwa. A wata sanarwar da suka fitar yau Litinin, hukumar ta ce za a iya samun wasu da za su rasa matsugunansu sakamakon iska mai ƙarfi a jihohin Kano, Zamfara, Kaduna, Yobe, Bauchi, Jigawa, Sokoto, Borno da Katsina. A cewar sanarwar, jihohin da za a samu ruwan saman mai yawan gaske zai fara daga gobe Talata, sai kuma sa ran samun matsakaicin ruwan sama a jihohin Imo, Plateau, Bauchi, Kaduna, Jigawa, Kwara, Katsina, Taraba, Benue, Ebonyi, Adamawa, Gombe, Abia da kuma Akwa Ibom. Hukumar ta yi gargaɗi kan cewar daga gobe Talata zuwa ranar 24 ga watan Yuli za a fuskanci iska mai ƙarfi a Kano, Yobe, Bauchi, Borno, Jigawa, Zamfara, Sokoto da kuma Katsina. A cewar ta, iska na iya kaiwa ga faɗuwar bishiyu, lalata gine-gine marasa ƙarfi da rushewar gine-gine. Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya gana da tsaffin jami'an 'yan sanda da suka kammala aiki. Ganawar ta faru yau a hedkwatar 'yan sanda da ke Abuja yayin da jami'an ke zanga-zangar lumana kan hana su haƙƙoƙinsu. Wasu daga cikin tsaffin jami'an sun mamaye harabar Majalisar Dokoki ta ƙasa, inda suke roƙo da a cire su daga tsarin fanshon 'yan sanda. Waɗanda suka yi zanga-zangar mafi yawa daga ciki tsofaffi ne da waɗanda suka kammala aiki bayan cika ƙa'idar shekaru. Da ya je yi wa tsaffin jami'an jawabi, Babban Sufeton 'Yan Sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ce cire jami'an daga tsarin fanshon 'yan sandan ba abu ne da zai yiwu cikin ƙanƙanin lokaci ba. Sannan ya shawarci masu shirya zanga-zangar da su kaucewa yaɗa kalamai da ba su kamata ba, wanda ya ce hukumar ba za ta lamunta ba. Tun bayan sanarwar da zanga-zangar, Sufeton 'Yan Sandan ya bayar da umarnin samar da isasshen tsaro don ganin an gudanar da ita lafiya ba tare da hargitsi ba. Aƙalla matasa biyar aka kama a ƙauyen Salihawa bayan zargin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Kamen na zuwa ne bayan umarnin da shugaban ƙaramar hukumar Dr. Mani Tsoho ya bayar, bayan da aka haramta haƙar ma'adanan a baya. A wata sanarwar da jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Auwal Musa Yola ya fitar, ya ce jami'an hukumar kare fararen hula a ƙasar ne suka tabbatar da haramcin, wanda hakan ya kai ga kama mutane biyar. Jami'in hukumar da ya jagoranci kamen, Aminu Muhammad Hildu, da ya miƙa waɗanda ake zargi ga shugaban ƙaramar hukumar yau Litinin a ofishinsa. Shugaban ƙaramar hukumar ya nuna jin daɗinsa bisa kamen da aka yi wanda ya jaddada haramcin Haƙar ma'adanai a ƙaramar hukumar. A cewarsa, an sanar da haramcin a masallatan Juma'a, gidajen rediyo da sauran kafafen yaɗa labarai. Dr. Tsohon ya kuma yabawa jami'an hukumar da ma kwamandan hukumar tare da kare fararen hula a ƙaramar hukumar bisa ƙoƙarin kama matasan tare da tabbatar da bin doka da oda. Babbar jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya ta zargi shugaban ƙasa da gaza cika alƙawuran da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe. Jam'iyyar ta ce har yanzu babu wutar lantarki a ƙasar, wanda hakan ya mayar da ita baya. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ADC, Malam Bolaji Abdullahi ne ya bayyana hakan a wata wallafawa da ya yi. Ya ce shugaban da kansa ya bayyana hakan yayin yaƙin neman zaɓe cewar idan har bai samar da wutar lantarki ba, kada a zaɓe shi. A cewar Malam Bolaji Abdullahi, 'yan Najeriya suna ji kuma suna jiran shekarar 2027 don ganin an cika fatansa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya yi alƙawarin samar da wutar lantarki a awanni 24 a kowace rana, wanda jam'iyyar ADC ta ce ya gaza a ɓangaren. A cewar jam'iyyar, fiye da mutane miliyan 90 na cikin duhu, wanda ma ba su samu damar samun wutar lantarkin ba, yayin da mutane miliyan 50 da ke karkara ba ma su samu damar samun hasken lantarkin ba. Jam'iyyar ta ƙalubalanci shugaban ƙasar kan yadda ya gaza samar da hasken lantarki kamar yadda ya yi alƙawari, yana mai cewa za su cika burinsa na cewar kada a zaɓe shi matuƙar ya gaza samar da wutar awanni 24 a Najeriya a kowace rana. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkan kafafen sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram da X. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan lamba 08096339266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓo saƙon talla. Ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
Barkanmu da dawowa. Ƙungiyar likitoci a Najeriya ta shirya tsaf domin tafiya yajin aiki a ƙasar baki ɗaya. Ƙungiyar ta tsayar da ranar Alhamis 24 ga watan Yuli don tafiya yajin aikin. Shugaban ƙungiyar Bala Audu ya ce Sun cimma matsayar tafiya yajin aikin ne domin ganin an sauya tsarin ɓangaren lafiya a ƙasar baki ɗaya. Ƙungiyar ta ce ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin ranar 23 ga watan Yuli don ganin an biya musu buƙatunsu. Matuƙar ba su cika buƙatun ba, za su tafi yajin aikin. A cewar shugaban, buƙatun da suka miƙa wa gwamnatin ba na ƙashin kansu ba ne kaɗai, sun aika buƙatun da za su taimakawa tsarin harkar lafiya baki ɗaya. Ya ƙara da cewa taron da za su yi ya samu tangarɗa sakamakon rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ƙungiyar ta yi aniyar yin zanga-zanga a ranar 2 ga watan Yuli sanadin tsarin albashin ma'aikata, alawus da sauran haƙƙoƙin ma'aikatan lafiya na ƙasa. Wata babbar kotu a jihar Zamfara ta haramta wa shugaban majalisar dokoki ta jihar da kuma wasu takwas amsa sunan 'yan majalisar dokoki a jihar. Alƙalin kotun Muhammad Gusau ne ya bayar da umarnin bayan rikicin da ya dabaibaye majalisar. Daga cikin waɗanda aka haramtawa amsa sunan 'yan majalisar akwai kakakin majalisar Bashar Aliyu da wasu 'yan majalisar su takwas. Shugaban majalisar na yanzu Bilyaminu Moriki ya goyi bayan masu rinjaye a majalisar da suka dakatar da shugaban majalisar na baya Bashar Aliyu da wasu 'yan majalisar su takwas. Tun da farko 'yan majalisar ne suka dakatar da Bashar Aliyu da wasu mambobin majalisar takwas, sai dai sun ci gaba da amsa sunan 'yan majalisar yayin da Bashar Aliyu ya ci gaba da amsa sunan shugaban majalisar. Dalilin kenan da ya sa aka shigar da ƙara a gaban kotu. Bayan hukuncin kotun, majalisar ta yi na'am da shi tare da bin umarnin kotun. A cikin hukuncin da kotun ta yi, ta ce majalisar dokoki ta jihar ɗaya ce, kuma dukkan wasu rukunin mutane da ke amsa sunan majalisar ba wajen majalisar ba halartattu ba ne ba. A ƙoƙarin ci gaba da yaƙi da satar ɗanyen mai, jami'an sojin Najeriya sun kama mutane 62 da ake zargi da hannu wajen satar ɗanyen man. An kama mutane a yankin Neja Delta tare da ƙwato mai da yawa da ake zargin na sata ne. Mutanen da aka kama sun fito daga jihohin Rivers, Bayelsa, Delta da kuma Akwa Ibom. Adadin man da aka ƙwato daga wajensu ya haura lita 350,000. Daraktan yaɗa labarai na jami'an, Kanal Ɗanjuma Jona Ɗanjuma, ya ce sun ƙaddamar da aikin daga ranar 14 ga watan Yuli zuwa 20 ga watan Yuli da muke ciki. Kwamandan rundunar ta shida, Manjo Janar Emmanuel Emeka, ya yabawa jami'an bisa ƙoƙarin da suka yi, sannan ya buƙaci jama'a da su ci gaba da sa ido tare da ba su bayanai kan duk wani motsi na masu satar ɗanyen man da sauran laifuka. Duka-duka cikakkun labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa ku tashi lafiya.